أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Dan uwa, kana ɗaya daga cikin watakila mutane da suka taɓa ji ana cewa ayoyin Ƙur'ani 6,666. To babu shakka wannan maganar kuskure ce. Al-Imam Zarqani a cikin littafinsa na Manahilul Irfan, Allah ya ji kansa da rahama, ya yi bayani akan cewa an kafa kwamitoci, ya kawo magana yake cewa malamai masu lissafin ayoyin Alƙur'ani gaba ɗayansu sun yi ittifaki akan cewa ayoyin Alƙur'ani 6,000 ne da 200 da ‘yan kai. Wasu ce 6,205, wasu ce 2,606, da 206, wasu ce 6,214, wasu ce 6,236, haka dai. To amma dai dukkansu sun yadda akan cewa 6,000 ne da 200 da ‘yan kai, bai kai 6,600 ba. Wataƙila za ka ce, to wannan almajirin wane ne shi? Muna jin manya-manyan malamai suna cewa 6,666, kai kuma wanda ban ma san ka ba, ka zo kana cewa 6,200. Yadda na faɗa, al'imamu Zarqani ya faɗi, amma kana da hanyoyi guda biyu da za ka iya dubawa. Na farko, za ka iya lissafawa kai da kanka, Ƙur'ani yana nan a gidan kowa. Na biyu, idan kana da Alƙur'aninka a cikin gida, za ka iya dubawa da kanka Ƙur'anin da kake karantawa. Idan ka ɗauki Alƙur'ani ka kai zuwa sura ta ƙarshe, Suratul Fatiha, kamar yadda za mu gani a nan, ga surar ƙarshe, shafin ƙarshe na Alƙur'ani. Idan ka buɗo nan, za ka ga addu'a na rufe Alƙur'ani, za ga wasu bayanai a nan, an yi bismillah an fara. To idan ka buɗe shafi na biyu haka, to a nan a wannan Alƙur'anin a layi na uku za ka ga damban ayoyin Alƙur'ani 6,236 a riwayar Hafsu daga malamin Asim. Dalilin da yasa aka samu bambance-bambance na ayoyin Alƙur'ani, kamar yadda al-Imam Zarqani yayi bayani, shine Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana karatun Alƙur'ani, wani lokaci zai tsaya a wani wuri, wani lokaci ya wuce. To idan ya tsaya, wasu sai su ɗauka cewa ƙarshen aya ce, sai su yi alaman aya a wurin cikin sahabban da suke karatu a gabansa. Wasu kuma suka ji ya wuce, sai su ce a'a, watakila lokacin da ya tsaya amma ya tsaya ne don ya ja numfashi, yanzu kuma ya wuce ba aya a wurin. To kaga aya ɗaya a wurin wani aya ɗaya ne, a wurin wani ayoyi ne guda biyu mabambanta. To da haka ne aka samu waɗannan 'yan canje-canjen. In wannan sahabin ne ya karantar da kai, sai kaga kai a riwayar ka na Alƙur'ani ayoyi kaza ne. In wancan ne ya karantar da kai, zaka ga wato ayoyi ne guda kaza. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara fahimtar da mu Alƙur'ani.